Idan dai ba a manta ba, tun a ranar 11 ga watan Satumbar wannan shekarar dai ne ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta tsunduma ga yajin aikin gargaɗi na mako ɗaya, bayan ƙarewar wa'adin kwanaki 15 da tun farko ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara na ta magance ƙorafe-ƙorafen mambobinta, musamman abin da ya shafi aiwatar da sabon tsarin albashin ma'aikatan kiwon lafiya da kawo yanzu likitoci ne kawai gwamnatin ta aiwatarwa a wannan jiha. To sai dai rana ɗaya da soma yajin aikin aka sasanta tsakanin ƙungiyar da gwamnati, lamarin da ya sa suka jingine yajin aikin. Wannan taron manema labarai ne da ƙungiyar ta kira a nan Gusau don shelantawa duniya cewar ta koma wannan yajin aiki na gargaɗi na kwanaki 7, kasancewar har yanzu babu wani abu da gwamnatin jiha ta yi makonni 2 da jingine yajin aikin.
Sannan duk arewa fa, Zamfara, Kaduna, Yobe abba su gyara ba. Sannan 1 ga watan Septemba Yobe ta ba da dama a yi, 1 ga watan, 4 ga watan Septemba Kaduna ta ba da dama a yi. Sannan duk inda aka yi na Najeriya tare aka yi ne, da ɗan juma ɗan jummai, da A da B duk tare suke ta. To amma da an kaso Zamfara sai an kai mai A ba a yi mai B ba, B na ta jira a yi mai, a yi mai ba a yi ba. Bancin ba da takardar muka sake cewa mun ba da kwana 15. To kwana 15 ɗin musu da za su ƙare jiya 26 ga watan Septemba, Juma'a 12 na dare. Mun yi ta jira, mun ta hankuri, babu wani abu da ya to babu abun da ya rage gare mu a matsayin mu na mutane bayan Allah da muke so mu taimaki jama'a, mutane masu tausayi ga mara lafiya da kuma gaba ɗaya a yawan jama'a Zamfara. Ba abun da ya rage mana, kowa bai sare mu ba, da ya rage mu koma mu wannan yajin aikin na gargaɗi.
Ƙungiyar ma'aikatan jinyar da ungozoma, wadda ta jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa gyaran asibitoci da samar da kayan aiki, to sai dai ta yi kiran kwatanta adalci wajen ta'ammali da dangoga daban-daban na ma'aikatan kiwon lafiya.
Mun yadda mun tabbatar da muna da yakinin cewa su waɗanda an zagaye da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, da za su gaya mai gaskiya abubuwan da ka faruwa, wallahi da ba za a kai ga wangan gidan da ake ciki ba. Mun ta ƙoƙarin mu samu mu gan shi, Allah bai namu mu gan shi ba. Sannan kuma ya ƙara gaya ma mutane su ne wa duk Najeriya gawa jihar Zamfara ita adda ƙarancin ma'aikatan jiya da unguwar zoma. A Zamfara har yanzu ba mu da ma'aikatan jiya da unguwar zoma 900.
Ƙungiyar ta kuma ba da haƙuri ga jama'a.
Muna abu ne abun gane domin muna nema a mana adalci kamar yadda an kai wasu, mu ma a mana, saboda tare muka aiki, tare muke zuwa kasuwa, kuma abu guda muke. Da wannan gaba ɗaya ma'aikatan jiya da unguwar zoma na jihar Zamfara suna ba mutanen Zamfara hankuri akan wannan abun da ake ciki, kuma wallahi bayan mu ba ne, mun yi ne domin a samu maslaha, a zauna lafiya, kowa ake shi da ya kamata.
To sai dai ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoman ta jihar Zamfara ta ce har yanzu ƙofar ta a buɗe take don yin sahihin sasanci da gwamnatin jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.